Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum abokan hira, barkamu da warhaka. Ina fatan mun yi sallah lafiya. To Allah ya maimaita mana kuma ya karɓi ibadunmu ya sa mana a mizani. To kamar yadda na yi alkawarin cewa labari zai zo nan ba da jimawa ba, to alhamdulillahi yanzu za mu shiga sabon labarinmu mai suna Tuna Baya, wanda marubuciya Sumayya Abdulkadir ta rubuta, ni kuma Zainab A. Baba abokiyar hirarku zan karanta. Ina fatan za ku kasance da ni. Na gode. Bismillahi Rahmanir Rahim. Tuna Baya kashi na 1. Ƙauyen Ƙaraye, shekara ta 1980. A garinmu Ƙaraye, mahaifina Malam Mamman wanda aka fi sani da Mai Kalwa, sananne ne akan sana'a shi ta sai da kalwa, wanda ya gada tun iyaye da kakanni. Kowa ya taso a ƙauyen Ƙaraye da sana'ar da ya san shi kenan. Kamilin dattijo, talaka liƙis wanda bai aji ba, bai ba wani ajiya ba. Mai wadatar zuci, ba shi da kwaɗayin abin duniya ko kaɗan. Ko da aka san shi a matsayin talaka, kowa yana girmama shi saboda mutuncinsa. Ga wanda duk ya san Mai Kalwa, zai shaide shi akan gudun duniya, kyamar abin hannun mutane, in dai ba wanda guminsa ya karɓo masa ba. Matar Mai Kalwa tun taladan noma Indo, ita ce uwar manyan 'ya'yansa maza uku, Auwalu, Sani da Salisu. Tun bayan haihuwar Salisu Indo bata sake haihuwa ba. Sannan ya auro Lami, ita kuma ta haifi Rabi'u da Atika. Ita ma ɗin kamar haɗin baki, daga kan Atika haihuwar tata ta tsaya cik. Lami 'yar babban gida ce, a garin Ƙaraye kowa ya san ubanta. Tun zuwanta ta kame gida, Indo kuma ta zama 'yar kallo, sai abin da ta ce za a yi, wanda kuma ta hana ya hannu. Shi kansa Mai Kalwa shayin Lami yake saboda masifarta, inda Indo ta kasance jarumar uwar gida, don babu ruwanta da duk wata harka ta cikin gidan. Tana 'yan ƙulle-ƙullen kayan omo, gishiri, barkono, magi, kanwa, citta mai ƙwaya, masoro, kanumfari da sauran kayan ƙulli. Tana ɗora Sani da Salisu suna talla. Don haka duk ranar girkin Indo, Mai Kalwa bai san cefane ba, sai dai ya ci mai kyau ya sha mai kyau da iyalinsa, kuma duk a cikin aljihun jarumar uwar gidansa Indo. Wannan ya bata wata daraja ta musamman a idon shi da ma jama'ar gidan duka, har ma da 'ya'yan Lami. Kowa na mutunta Gwaggo Indo. Sai Allah kuma ya sa mata albarka a cikin al'amuranta, ta kai ga kayanta sai dai awo kwano ko rabi. Ta nan ta samu ta tura 'ya'yanta makaranta, amma bata ware ba, ta haɗa har da Rabi'u ɗan wajen Lami mai shekaru 8. Tsakanin Indo da mijinta Malam Mamman Mai Kalwa, mutunta juna ne da daraja juna. Wannan ya haifar da kyakkyawar fahimtar juna a tsakaninsu da 'ya'yansu duka. Da haka ko da ya kawo batun son ƙara aure, sai ya samu cikakken goyon baya daga Indo da kyakkyawar addu'a daga 'ya'yansa. A ɓangaren Lami kuwa ta hana kanta zaune balle tsaye. Yau gidan wannan mai rauhani, gobe gidan wancan malami. Wai a lalata zancen auren Mai Kalwa da ɗiyar liman, yarinya Saudatu. Amma da yake an ce matar mutum kabarinsa, Saudatu ta tare a gidan Mai Kalwa, shekara kuma na zagayowa ta haife ni, kamar mu ɗaya da ita a komai. Na ci sunan mahaifiyar Mai Kalwa, amma kasancewar an haife ni ranar Litinin ake kira na da Atine. Gidan mai gidan ƙasa ne gaba da baya, gida mafi talauci a cikin layin gaba ɗaya. Daga farko zaure za ka tara, wanda ko rufi Allah bai sa ya samu ba. A cikin soron ɗakin yayan Ma'awal ne, mai ɗauke da katifar audugashi, sai akwatin ƙarfen kayan shi, da tarin littattafan karatun shi. Kasancewar shi mutum mai ƙwazo a fannin karatu, saɓanin Sani da ya fi mai da hankali gaban baba kasuwa. Gefen ɗakin Awal buhuhunan kalwa ne fiye da 30. In har da warin kalwa na cutarwa, da na ce cikinmu babu wanda ya kawo matsayin da muke a yanzu. Faffaɗan tsakar gida mai ɗauke da ƙatuwar bishiyar darbejiya, wadda muke amfana daga ni'imar sanyinta, mu yi wasa, mu ci abinci, mu yi hira da babanmu a ƙarƙashinta. Galiban a nan iyayenmu suke aikin surfan masara da dawa. A nan ne kuma ake aunar da kayan ƙullin gwaggonmu Indo. Tarakar malam ce ta fara daga dama, sannan ɗakin gwaggo ciki da falo. Daga hagu ɗakin Inna Lami ne, sannan ɗakin Innata wadda muke kira da amarya. Rumfar dafa abinci na daga kudu maso gabas ɗin gidan, sai makewayi daga can bayan ɗakin Inna Lami, wanda za ka suturta kanka ta hanyar jawo langa-langa ka kare ƙofar. Gwaggo Indo ita ce ta ɗauke ni daga bakin nono, tun daga yaye na koma ɗakinta, kasancewar ita Allah bai nufe ta da haihuwar 'ya mace ba. Don haka ta ɗauki so da ƙaunar duniya ta ɗora min.
Duk wani abin yayi idan ya zo kamun ka gan shi a jikin Atika sai ka gan shi a jikina. A da ta so ɗaukar riƙon Atika. Take-take rashin kawaicin inna ne ya tsorata ta, ta ƙyale mata ‘yarta. Ita kanta Atikar ba ƙaramar fitananniya ba ce kamar innata. Mahaifiyata Saude ya ce ga limamin Ƙaraye, ya ɗaya jal da ya mallaka ciyar sani da addini. Abokon ma ta san wani abu domin ta yi firamare. Da haka kullum daren Allah take koyar da matan unguwar mu limanci, tana karantar da su littattafan addini irin su ahalari, ƙawa'idi, sira, balaga da sauransu. Daga ƙarfe 8 zuwa 10 dare. Gwaggona ma tana zama ta ɗauki karatu, ta yi mata tambaya kamar sauran ɗalibai. Babu zancen kishi a tsakaninsu ko ganin ƙyashin juna, sai mutunta juna. Ba za ma ka taɓa tsammanin cewa kishiyoyi ba ne, sai ka ɗauka ya da ƙanwa ne. Wannan ne yake ƙara min ƙaunar gwaggona a kullum, ba ni da kamarta, ba ni da abokin shawara sai gwaggo. Mahaifiyata ma kamar ƙawaye muke, dan za mu je ɗakinta ni da Atika mu hira, mu yi dariya, mu kuma tafi ɗakin gwaggo mu ba ta labari. Babu kunya ko kaɗan a tsakanina da irinta, irin na mutanen ƙauyen nan da 'ya'yansu na fari. Sai kawaici, wato duk wani al'amari da ya shafe ni ba za ta yi ruwa ta yi tsaki ba, wannan na gwaggo ne. Tsakanina da Atika shekaru 2 ta bani, amma duk wata huɗuba da innar Atika ke mata game da mu, haka Atika za ta zo ta kwaso ta gaya min. Ni ko in ta mata faɗa kan cewa me yasa za ta riƙa ɗauko hirarsu da mahaifiyarta tana gaya min. So da yawa za ta ce min, Atine, kin ji innata ta ce wai ba kwa ƙaunar mu. Wai amarya ta asirce malam ya mai da ita bora. Wai ina ƙarama gwaggo ta zuba min shinkafar ɓera a koko har na kusa mutuwa. Sai da aka kai ni birni na je na ga likita. Don haka wai in bar shige muku wata rana za ku kashe ni. Irin wannan tsegumin na Atika yana da yawa. Da haka sai dai in murmushi kawai in ce Atika ba zan ce innaki ta yi ƙarya ba. Amma da kashe kin gwaggon take da niyyar yi ai da biki kawo yau ba. Kwanan ki nawa a ɗakin ta bata kashe kin ba. Ni ko ƴar uwarki ce, uban mu ɗaya. Ina ƙaunar ki. Don haka ban taɓa tunanin in cutar da ke ba. Abin da ke tsakanin iyayenmu kishi ne irin na matan sango. Kada ki sake ki tsoma bakinki. Babu ruwanki. To da haka nake kashe gulma Atika. Duk da ina ƙasa da ita ni kaina na san Atika doluwa ce. Na fi ta wayo da hankali, na fi ta kamun kai. Ta fi ni son kwalliya, gwalli da iya yi. Don haka ko da muka ɗan tasa samari ta ko ina ke kawo mata cappa. Gata da ingarman jiki, girma take cikin ɗan lokaci. Don girman jikinta ya fi shekarunta, kai ka ce hura ta ake. A ƙauyen mu Atikar gidan mai kalwa ta yi suna sosai wurin samari. Ga ta dai baƙa wuluk, amma kyakkyawa ce mai ado da rangwaɗa. Atikar Inna Lami kenan. Al'adar gidanmu kullum, idan mun tashi da asuba ba ma komawa bacci, za mu yi sallah tare da babanmu, mu ci gaba da lazumi har ketowa alfijir. Daga nan ne mai girki a cikinsu za ta tashi ta dama koko, ta ɗumama sauran tuwon dare. Idan aljihun baba da albarka ya aiki ya Awal ya siyo mana ƙosai a haɗa da shi. A ranar da babu kuwa a sha koko a ci ɗumame cikin godiyar Allah. Ni kuma in share tsakar gida, zaure, ɗakin Awal da na gwagona. Wata rana idan Atika 'yan kirkin na kusa ta share na Inna Lami da na amarya, ta koma tabarma ta jawo fulo ta miƙe. In ko ba sa kusa baba na ficewa kasuwa za ta koma ta yi ta sharar bacci abinta. San bacci irin na Atika ko kasa sai haka. In haɗa kwanuka, in ɗau guga in jawo ruwa in ɗauraye su. In kaɗa ɗan jan gaɓo in ɗauraye makewayin mu tas, gogo ta yi ta sa min albarka ita da amarya. Awwal, Sani da Rabi'u su tafi makarantar boko, mu kuma mu tafi makarantar allo. Ina goye da ƴar ƙanwa Musadiya da amarya ta haifa daga baya. Haihuwar gidanmu yanda ka san tsari, sai dai Allah ne yake tsara ta. Kamar ba ta matan ƙauye ba. Sai a haifi ɗaya bayan shekaru 5 kamun wata ta zo. Babanmu bai amince mu je boko ba, amma amarya ta so mu je, haka ma gogo. Sai dai tunda ya nuna ba ra'ayinsa ba ne cikinsu babu wadda ta ƙarata da zancen. Amma da makarantar allo 12 rana mai wanka, mu ƙulla gogo omo da siga. In tana aiki mu zauna mu karɓi cinikin. Dai in na hantara Atika a kanmu har dai ta gaji ta saduda, ta kuma amince cewa ba a raba hanta da jini. A kullum ƙara shakuwa da juna muke ni da Atika, sai dai hali kowa da nasa. Da yamma gidan kakana liman muke zuwa ɗaukar karatun Alƙur'ani mai tsarki da sauran littattafan addini, irin su Bulugul Maram, Barzanji, Sira, Ƙawa'idi, Arba'una Hadis, Ishmawi da sauransu. Da daddare Atika kan je dandali ko wasa gidan ƙawayenta. Ni ko haka nake, ba ƙawa, ba abokiya, balle aminiya. Na gwammace in zauna a wurin matan auren da ke ɗaukar karatu a gun amarya, duk da karatun ya fi ƙarfina. Amma aka ce yau da gobe ta fi ƙarfin wasa. Kullum ƙwaƙwalwa ta ƙara buɗewa take a karatun addini.
In wani bai shiga ba wani na shiga. Ni kaina na san na fi Atika ilimi nesa ba kusa ba. Duk wasu alkaidai da take samu a gurin samari baya gabana, domin babu abin da gogona ba ta sai min. Har kullum ina alfahari da Gogo Indo a matsayin uwar riƙo na har abada. Shi yasa bana sallah a miƙe ban yi wa gogo addu'ar buɗi da nasara a rayuwa ba. A wannan watan inna ta haifi ɗanta namiji, aka sa masa suna Jafaru. Na rungumi renon Jafaru. Inna Lami bata san cin Jafaru ba balle shansa, bata san kashinsa ba balle fitsarinsa. Sai renon ya zame mun biyu har ya so ya rinjayi karatuna. Domin a da ina hadda, amma tun bayan haihuwar Jafaru na daina sai dai bita kawai. Ganin haka amarya na yaye Sadiya ta aika ta gidan liman. Ni kuma na ji da Jafarin da karatuna, dan ta lura zan iya barin komai in dai akan reno ne. Ina son ƙananan yara, ina matuƙar ƙaunar in ganni goye da jariri. Ina jijjiga shi, ina masa rawa, ina cilla shi ina cafewa, shi kuma yana ɓangala mini dariyar ƙauna, irin ta uwa da ɗa. Don haka duk inda zan shiga a ƙauyen Ƙaraye, to an san za a gani da goyon Jafaru ko Sadiya. Ko da aka kai Sadiyan yayi wurin Luba kakarmu, kullum ƙafata ba ta rabo da hanyar gidan liman. Sannan ina goye da Jafaru ɗan shekara 2. Malam ya ta tsokana ta da uwar biyu, ni kuma in ta jin daɗin sunan. Ina farin ciki a ce ni uwa ce. A gani na duk wanda Allah ya baiwa ɗa, to ya yi masa babbar kyauta, wadda wani ko wani ba zai iya bashi ba. Haihuwa ai kyauta ce daga Allah, don haka abin alfaharin kowace mace ne. Tafe muke ni da Atika a gefen kwalbati, ina goye da Jafaru. Atika ɗauke da ƙwarya akan ta cike da kalwa. Baba ne ya aike mu mu kai gidan wani mutum da ya bashi kuɗinsa a kasuwa, amma lokacin ta ƙare, don haka ya ce zai aiko masa ita har gida. Atika ta dube ni ta girgiza kai cike da takaici. Ta ce wai ke Atine bayan ki baya gajiya da goyon yara ne? Na yi murmushi, na ce amsa ki kenan. Ta ce to wallahi gara ki rage. Ki aje Jafaru haka nan. Ya riga ya girma. Shekarun yaro 2 kuma an yaye shi yana gudu ko ina? Tukunna ma, ke wai ba kya tsoron ƙirjinki ya buɗe? To idan ma ya buɗe Atika menene? Ni fa zan iya jure komai in dai akan reno ne. Atika ta yi tsaki. To Allah kuwa don wahalalle wallahi. Ina kuwa zaki saurayi? Kullun sungume da yaro kina tafa sukub sukub babu wani ɗan karya ƙugu. Ki duba ki gani. Ni fa kullun zance har layi ake min. Kuɗi, sutura, kayan kwalliya, babu wanda samari ba sa bani. Amma ke ko ‘yar Murtala bana jin kin taɓa karɓa daga hannun saurayi. Na yi murmushi. Kuɗi, sutura, kayan kwalliya, don su za a kula saurayi Atika. To ladan reno fa, saurayi yana bayarwa? In gaya miki gaskiya Atika, burina ba na samari ba ne, karatu na boko ne, irin makarantar siya a Awal, don in samu in karanta reno, reno na ƙananan yara. Atika ta tuntsire da dariya har tana hawaye, irin ta ga mahaukaci sabon kamu ɗin nan. Ta ce ni ko da na ji ana karatun boko ban taɓa jin wani yayi karatun reno ba. Kai, Atine kin bani dariya. Wai ma ina kika jiyo wani karatun reno? Ban taɓa ji ba Atika, amma na san abin da na faɗa ba abin dariya ba ne. Dan Allah ni mu bar wannan zancen. Wai ina ne gidan Malam Ladan ɗin ne? A daidai lokacin ne kuma muka ƙaraso da kalin gidan waziri. Samari zazzaune sun kewaye ɗan wazirin Ƙaraye. Suna ba shi labarurruka yana ta tuntsira dariya yana zuƙar sigari cikin annashuwa, yana ta bulbular da hayaƙi sama. Take samarin nan suka yi tsidda hirarsu suka zubo mana idanu. Atika ko har da canza tafiya jin ana kallanta, kuma samarin gidan waziri masu ji da kansu. Ni ko sai na ƙara sauri. Mun ɗan yi nisa kaɗan muka ji alamar taku a bayanmu, daidai lokacin da muka ƙaraso ƙofar gidan Malam Ladan. Ɗaya daga cikin samarin ya ce ku ji mana. Ba mu jiyo ba sai muka ƙara sauri. Ko ba ku ji ba ne? Su waye ku a layin nan da za ku hura yallaɓai hanci? Na dubi Atika, za ta yi magana ne mata alamar ta yi shiru. Muka sa kai cikin zauren gidan. Sai ji ne an finciko Jafaru da ke bayana, ya faɗi ƙasa tim, ya kotsan da ƙara mai firgitarwa. Muka juyo gaba ɗaya a razane. Samari ne guda uku, ɗaya baƙi gajere, sai ɗayan wankan tarwaɗa ɗan tsamurmure, sai kuma fari dogo siriri. Da alama shine ɗan wazirin wanda muke jin labarinsa ɗan birni, domin har wani farin kara ne da wuta a jiki wanda ke makale akan baƙaƙen leɓensa. Ya kashe ido, ya ɗaga kakkaurar girarsa sama ya dubi abokin nasa wannan ɗan tsamurmurin. Ɗan tsamurmurin ya dube ni yana wani fusga. Magana yake kamar baya so. Ku ‘ya'yan mai kalwa, kalwa ta daddawa, kayan wari, kayan tsiya. Yallaɓai Bello ke son magana da ke. Kina wani zabga sauri tsilli-tsilli da wasu ƙafafunki kamar mabirgin kaɗa kuka. Ko an ce miki kalwar za mu ƙwace? Mun yi miki kama da masu cin daddawa ne? Gajeren ya karɓe. Kai Sambo, ai wannan mai kafan mabirgin da wuya kamar mariƙin lema, Jin kanta take kamar ɗiyar sarkin Istanbul, ba 'yar matsiyacin mai kalwa ba. To ki ji ki nutsu, ki san da wa kike tsaye, tun ba mu kifar da jarin kalwar ba. Na tsuguna na ɗauke Jafaru, na mai da shi bayana, na sa zani na ɗaure shi, sannan na ɗago idanu na dubi ɗan tsamurmurin, kana baƙin, sannan uban gayyar. Na ce kada ka ƙara zagin mai kalwa. Tunda ko ba komai ya haifi waɗanda suka taso ku daga mazauninku. Kai kuma mai ce min mai kafan maburgi. Ni ko sai na ga ta yallaɓan naka ce tafi dacewa da a kira ta da muciya. Nasa wuyan kuwa, ai da kalwar da kake ambato ya fi kama. Mu je Atika. Suka dubi juna da sauri. Ogan nasu ya sa hannu ya ɗaga ƙwaryar da ke kan Atika, gaba ɗaya ya juye mana kalwa a kaina ni da Jafaru. Take muka yi fituk-fituk. Muryar shi daban ce da tasu, mai taushi kuma cike da gadara sarauta. Ya ce, ke kin san Bello Waziri? Na murguɗa baki na ce a'a, na dai san wazirin Ƙaraye. Wani fari ɗan tsololo, farin gashin bakinsa na tadda lalataccen bakinsa da gore yau kanta. Yana tafi a duƙe, kamar wadda inna ta shanye wa doron baya. Idan yana gaban mai martaba a fada, kamar tsohon da ya wa sarki ƙarya. Shi ɗin ne? Ko kuwa akwai wani wazirin bayan shi? Ya yi murmushi kamar magana ta bata soke shi ba. Ya ce wannan mai kalwa kike nufi, wani matsiyaci a cikin garin Ƙaraye, wanda matarsa ke ci da gidansa. Idan martaba ya kiransa amsar zakka shine na farkon zuwa. Ka ji duk ya cika fada da warin kalwa, wanda duk ya shigo sai dai ya koma. Inda duk yayi warin kalwa yake, haka ‘'ya'yansa, matansa da surukansa. Dan yanzu haka jama'a sun rage zuwa masallacin Juma'a, saboda liman cika su yake da warin kalwa. Na dubi Atika wadda ta yi suman tsaye, idanuna suka cika da ƙwalla. Ta kama hannuna muka fito daga soran, su kuwa suka biyo mu har ƙofar gidanmu da zagi da cin mutunci. Daidai da za mu shiga gida ya sa hannu ya sake riƙo goyon Jafaru, na wani irin juyowa don kar ya kwala shi da ƙasa. Gaba ɗaya suka sa dariya. Amma shi murmushi yayi, ya dube ni a lalace ce na baki assignment mai kafar maburgi. Ki je ki binciko shin waye Bello Waziri a Ƙaraye. Magana yake cikin gwalli da kwalisa da wani irin tattausa Hausa da ban taɓa ji ba. Ya sakar min goyon ya juya, ‘'yan koransa kuma suka mara mishi baya. Sai a lokacin na samu damar kallon suturar da ke jikinsa. Yadi ne da ake kira da shadda, ruwan ƙasa tararre, ya sha aikin sirfani na saraki gaba da baya, da zare ruwan ƙasa-ƙasa. Wani abun burgewa ma takalmin shi rabin sau ciki ne, da duka Ƙaraye babu mai sa shi sai saraki. Shi ma ruwan ƙasan ne. Wannan ba shi ne a gabana ba, wata zuciya ta ce da ni. Abin da za mu ce wa baba game da aiken da ya mana. Ban iya ƙarya ba. Don haka zan faɗa baba ɗan gidan waziri ne ya zage mu ya kifar da kalwa. Ɗakin amarya muka zarce. Atika mayafi a hannu tana ta ƙwala gwaggo da amarya kira. Na sauke Jafar wurin inna da ke ɓare gyaɗan miya a ƙarƙashin darbejiya. Ko kamun in ƙarasa ciki ina jiyo Atika har ta kawo tsakiyar labari. Na ƙarasa ciki na samu wuri gefen gogona na zauna na yi shiru. Goggo ta ce ke Atine, ina ke ina faɗa da Bello, babban ɗan waziri da kowa ke ganin mutuncinsa a garin nan. Yaro mai halin dattako da girmama na gaba. Shekaran jiya da ya dawo daga birni can inda yake karatu, har gidan nan ya kawo babanku zakka. Kuma ya ɗauko shi daga kasuwa a ba su kurin shi. Me ya kai ki zagin shi? Da ya ce ku tsaya ku ji ko ma menene ai ko dan martaba gidansu kun tsaya ku saurare shi. Wannan jin kan naki ban san ina kika samo shi ba. Me ya da mu? Mu su waye? Ki iya wa talaucin mahaifinku, kada ki ja mana wulakanci a garin nan. Idan kin ga Bello a ko ina ne ki tsuguna ki bashi haƙuri, kin ji na gaya miki. Idan babanku ya ji wannan rashin hankalin naki Allah ne kaɗai zai raba ki da shi. Cike da mamaki da takaicin Atika na ce gogo Atika bata gaya muku gaskiya ba wallahi. Zagin baba fa yayi ta yi, ya kifar mana da kalwa, ya balle min goyo, ya ce wai kafata kamar maburgi. Wallahi kin ji na rantse wai cewa ya waye ubanmu. Mai kalwa? Ni wallahi babu wanda ya isa ya zagi babana in ƙyale shi. Ai talauci ba hauka ba ne. Amarya ta ce babu yadda za a yi yaron nan ya zagi babanku. Ko bai san ku ba, balle kuma ya san ku. An ce mai kalwan, ba mai kalwar ba ne? An ce miki mai kafan maburgin, ko ba tsigigiyar ba ce. An kuma ce waye ubanku. Dama duk wanda ya ja da saraki ai kuwa a tambaye shi waye ubansa. Na miƙe ina kumburi, na ce to Allah ban da ni. Babu wanda zai zagi babana akan idona in yi shiru in ƙyale shi. Ko wazirin ne, balle wata tsiyawai shi Bello. Don kuwa babana na tabbata bai taɓa zuwa roƙo wajensu ba. Gogo ta ce gaskiyar ki Atika, ni ma ina bayan ki. Ku tare mutuncin talaucin ku a ko'ina. Mulki da abin duniya duka Allah ne ke badawa. Babu kuma wanda ya mishi rawa ya bashi. Je ki ɗauraye jikinki, duk kin cika mu da ɗoyi. Akwai wata kalwa sai in ɗora Rabi'u ya kai wa Malam Ladan ɗin. To, abokan hira, gashi fa mun somo labari.
Wanda ke cike da sarƙaƙiya. Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.